وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma da yardar Allah, gashi mun sake wayan gari a ɗaya daga cikin kwanaki masu albarka na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Har gashi Allah ya kawo mu tsakiyarsa cif, yau muna 15 a wannan shekara ta 1445 tun bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, inda muke haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin gidan marigayi Alhaji Shehu Awak. Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, inda kuma muke karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa. Allah ya karɓa muna abin da muke karantawa, ya ba mu fahimta mai kyau, kuma ya sa mu yi aiki mai kyau a bayansa. Na amfani kuma da wannan dama in yi godiya ta musamman ga ku masu tsara wannan karatun da kuma malamin da ya zo ya wakilce ni a satin da ya wuce karatu ranar Laraba. Ranar na da 'yar lalura ta rashin lafiya, sai Allah ya sa shi ya zo ya wakilce ni kuma aka yi karatu. Allah ya saka mishi da alheri, kuma da kuka ba da haɗin kai, Allah ya saka muku da alheri. To za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma duk karatun Alƙur'ani ko ina duka albarka ce. Saboda haka za mu sake ɗorawa ne, ba zai zama maimaici ba, amma zai zama kamar ƙarin fa'ida ne bayan fa'idojin da kuka ji daga gare shi. Za mu sake ɗorawa daga daidai ayar da muka tsaya da yardar Allah. Alaramma, yas'aluka nas. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Yayi. Alaramma, Allah ya maka albarka. Allah madaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yas'aluka an-nasu 'ani sa'a, qul innama ilmuha 'inda Allah, wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Allah ce suna tambayar ka akan ranar tashin kiyama. Ka amsa musu da cewa innama ilmuha inda Allah. Ai iyaka ilimin ranar tashin kiyama yaushe ne, hakikanin ranar yana wurin Allah ne. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Allah ce ta ya ka sani ma ta yiwu ma tashin kiyaman nan kusa take, amma kai ba za ka sani ba. Nan kusa kusa ne, za a ɗan ja lokaci gaba kaɗan, idan nan kusa ne yaushe, kai ba za ka sani ba. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyi Alƙur'ani da Allah ke cewa ana yawan tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan a gaya musu tashin kiyama. Wannan tambaya kowa yana yi. Kafirai, mushrikai, marasa imani, masu bautar gunki suna yi. Ahlul kitabi su ma suna yi. Musulmin ma suna yi. Tambayar su akan tashin kiyama galibi akan a ga musu ranar ne, date, yaushe ne date din, ranar nawa ga wata ne za a yi tashin kiyama.
Dai sun bambanta, waɗansu suna tambaya ne takziban wa inadan wa ta'annutan, mushrikai kenan, su sun ƙaryata ta ne, bal kazzabu bisa'a, su ba su yarda da ita ba. Don haka sai suna ce inda gaske ne gaya mana mana yaushe ne. Don haka tambayar da suke tambaya ce ta isgili, tambaya ce ta inda da gaske ne to gaya mana mana wata rana ce za a yi ta cewa za a yi, za a yi, za a yi, to a faɗa mana yaushe ne, ba wani tashin kiyama, duk wanda ya mutu ya mutu kenan. Ahlul kitabi kuma su suna ne tambayar kure, inda ya ce shi annabi ne, ai ya kamata a ce tunda kuma daga bayansa ba za a sake wani annabi ba, shine annabin tashin kiyama, idan aka yaushe ne, in dai da gaske ne da ya kamata a gaya masa, sai su samu dalilin da za su iya karyata shi ko su ce ba za su yi imani da shi ba tunda ya kasa faɗan date ɗin tashin kiyama, kuma ya ce daga shi sai tashin kiyama. Musulmi kuma suna tambaya domin neman ilimi ne da kuma neman ƙarin imani da kuma neman ƙarin shiri. Tunan an gaya maka rana ai za ka fi shiryawa. Aka ce saura shekara kaza, saura shekara 200, sai ka ce a wannan ba da mu za a yi ba, bari mu ɗan shakata daidai. In an ce saura shekara 50 za ka ce to ta yiwu har da kai. To su muminai suna tambaya ne domin ya ƙara musu nutsuwa da ƙarin imani. To amma dukkan su Allah ya haɗa su, shine ya ce yas'alukan nasu anis sa'a. Allah ya ce yas'alukan nasu anis sa'a a cikin suratul Araf. Allah ya ce yas'alukan nasu anis sa'a a nan surar. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha ta cikin suratul Araf, da kuma yas'alunaka anis sa'a a cikin suratu An-Nazi'at. Duka dai suna tambayar ka akan tashin kiyama. Da aka ce yas'alunaka a can suna tambayar ka su waye, nan sai Allah ya ce yas'alukan nas, duk mutane kowa ma yana tambayar ka. Kowa ya zo da tambayar sa sai ya ce yaushe ne tashin kiyama. Shine Allah ya ce kul inna ma ilmuha inda Allah, a nan ka ce da su iliminta akan ranar ta yaushe ne yana wurin Allah ne. A waccan kuma kul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها. Allah Maɗaukakin sarki ce su suna tambayar ka akan tashin kiyama yaushe ne matabbatar, yaushe ne asalin ranar. Karka ce yayi kusa kai shiru, yaushe ne? Ka ce da su ilimin sanin asalin ranar ta yana wurin Ubangiji ne, ba wanda yake iya leko ranar ya gani sai Allah. Sakulat fi samawati wal ard, wannan ranar ta yi nauyi a sama da ƙasa gaba ɗaya, duk cikin sama da ƙasa ta musu nauyi su santa, ba wanda ya isa ya sani. La ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Inda za a gaya muku ranar, to me amfanin ɓoye ta wa mutanen da? Sannan yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fi ma anta min dhikraha. Allah ya ce maganar ambaton tashin kiyama wannan ba aikin ka ba ne. Inna ma anta munzir, kai kawai za ka yi wa'azi ne, ka yi gargaɗi wa man yakhshaha, wanda yake tsoronta. Amfanin ka dangane da tashin kiyama bai goge ba wai don baka faɗi ranar ba. Babban amfaninka akan tashin kiyama shine ka gaya musu abin da zai sa a mata tanadi. Duk wanda yake shirin yayi tanadi ko baya buƙatar sai an gaya masa rana. Yanzu galibin ku mata kuna yin tanadi wa auren ƴaƴanku, ku kuma da kanku wanda ba ku yi aure ba kuna tanadi wa auren ku. An sa ranar ne? Ai ba a sa ranar ba, amma ake ta fara tanadi. Duk wanda abu ya dame shi zai fara yi wa abun tanadi, ba sai ranar ta zo ba, kuma ba sai an sa date ba. Duk wanda wani abu ya zo ya samu bai shirya ba, dama bai damu da abun ba. Amma duk abin da ya dame ka, ba za ka bari sai an sa rana a ce ranar ne za ka shirya ba. Inna ma anta munziru man yakhshaha. Cikin waɗanda za su tambaya har mala'iku.
Mala'ika Jibrilu ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sani a cikin hadithu Jibril, da ya zo tambayarsa tambayoyi: gaya mun menene musulunci, gaya mun menene imani, gaya mun menene kyautatawa. Sai ya ce masa, gaya mun yaushe ne tashin kiyama. Shi ma ranar yake so ya ji a nan, ba wai meye ma'anan tashin kiyama ba. Akhbirni ani sa'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya gane tambayar, kuma a gaban sahabbai ne, shi mala'ika ya san ba a yin tambaya a kan ranar, amma yana yi don sauran mutane kar kowa ma ya sake ne. Sai ta da shi, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kaji amsa ta cikar basira. Yace da shi, wanda aka tambaya ai bai fi wanda yake tambayar sani ba, da ni da kai duk iri ɗaya ne. Idan mutum jahili ya tambaye ka tashin kiyama, kai babban malami ne, da kai da shi duk ɗaya ne. Ba malami akan sanin tashin kiyama, ba jahili, duk iri ɗaya ne, kowa ma bai sani ba ne. Haka kai kana tambaya, ina ba da amsa a matsayin ni ne malam. To da kai ɗalibi da ni malam duk iri ɗaya muke akan tashin kiyama, ba wanda ya san ranar. Ba abin da ake sani akan tashin kiyama sai dai alamomi. Shi yasa ya tambaye shi, akhbirni an amaratiha, gaya mun alamominta, alamomin da idan na gansu zan ce a to yanzu kan tayi kusa, tayi kusa amma ba gab ba. In na ga alamomi kaza kuma zan ce gab, in na ga alamomi kaza kuma zan ce to ga ta nan yanzu kan kullum ma za ta iya faruwa. Yas'aluka nasu ani sa'a, mutane suna tambayar ka akan as-sa'a. As-sa'a ita ce yawmul qiyama. Ana kiranta a Qur'ani da suna as-sa'a saboda li'annaha as-sa'atu li bidayati yawmil qiyama, ita ce awa da daga ita an shiga tashin kiyama kenan. Ayo, ana ci yawmul qiyama ai ba rana ɗaya ba ne, in an shiga an tafi kenan ba za a sake. To amma an ce masa yawmul li'annahu la yawma ba'dahu, ba wata rana, shine ranar da za a fara hidimomin kiyama. Ana ce masa yawmul akhirah, ranar ƙarshe, li'annahu la yawma ba'dahu, ba za ka sake ƙirga wata rana ka ce gobe, jibi, an tafi kenan daga can, an gama kirgen kwanaki wanda rana za ta fito ta faɗi sai a ce 1, ta sake faɗi a ce 2, an daina su. Shi yasa za a ce yawmul akhir ko yawmul akhirah. Kuna fahimta wannan? Ana ce mata yawmul qiyama saboda lokacin ne za a tsaya. In aka tsaya kuma komi zai tsaya cak, kowa kuma sai tsaya a gaban Allah, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Shi yasa ake ce mata yawmul qiyama. To ana ce mata as-sa'a, shi kuma ma'anan sa'a shine awa, lokaci. To ana yi lokaci yayi kenan. To shine awan farko wanda daga shi an shiga cikin tashin kiyama, shi yasa aka kira shi as-sa'a. Li'anna bidayatal yawm takunu bin nafkhi fi sur fayamutu an-nasu jami'uhum fi sa'atin wahida. Saboda za a yi busar ƙaho sai duk duniya kowa ya mutu a lokaci ɗaya. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ana busar ƙaho sai kowa ya faɗi ya mutu a awa ɗaya za a yi. Wannan shi yasa aka kira ta as-sa'a, wato ranar awa ɗaya. A lokaci ɗaya kowa zai mutu. Duk mutanen da za su rage a duniya, Allah ne ya san adadin suwaye population ɗin da za a yi busan ƙaho suna nan. To idan lokacin ya zo, mala'ika da yake shirye a yanzu sai ya yi busa a cikin ƙaho. To duk wanda ya ji wannan ƙarar, kuma duk wani abu mai rai sai ya ji wannan ƙarar, kuma yana ji, dodon kunnensa yana karɓa, zai tarwatse kawai sai dai faɗi ya mutu, sai dai rutututututu ai ta faɗuwa ana mutuwa. Amma sautin zai biyo ne haka. To in ya tashi daga mutum na farko da zai fara ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko da zai fara jin busan ƙaho, mutumin da ya sunkuya ne yana ɗaure raƙuminsa. Kamar an gama wuni kenan da yamma, irin dabbobi sun dawo daga kiwo, ba ana ɗaɗɗaure su ba, yana cikin wannan sai ji bom ƙaran, yana ji sai haka kawai sai faɗi sai ya mutu. To sai ƙaran ya ci gaba. Kun san kuma yadda ƙara take da sauri ai, to haka za ta yi ta tafiya. Yanzu in ka hura abu a nan, Zai ɗauke ka saƙon nawa ne kafin wanda yake nesa a can ya ji? Ai duk kusan kamar lokaci ɗaya ne. To amma wannan tafiya da speed ɗin da haka ne za a yi ta ji ana mutuwa, har ya zo nan, har ya wuce nan, har ya wuce ko ina, haka haka yana ta faɗuwa. Duk wanda ya ji zai faɗi ya mutu. Ba wani mutum ya tsaya ana birgima ana zare rai a hankali, a'a, kawai pap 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 pap, kawai za a yi ta zuba ne. Sai ya zama duk duniya kowa ya zama mushi, da ɗan adam da dabbobinsu da wane ne, kowa sai ya zama gawa a ƙasa. To idan aka mutun nan a lokaci ɗaya, to an fara as-sa'a. Wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimun. Wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqu. To wannan ma'anar shi yasa ake kiranta as-sa'a. To Allah ya ce suna ta tambayar ka wai sai ka gaya musu yaushe ne tashin kiyama. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu inna ma ilmuha indallah. Ka ce musu iliminta, iliminta bi ma'ana wato sanin mursaha ɗin nan, haƙiƙanin ranar da za a yi, lokacin matabbatar da daga an zo ranar an gama, ba wanda ya sani sai Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake ce musu mafatihul ghaib, waɗanda Allah ya riƙe a hannunsa shi kaɗai. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah yana da mabuɗai na gaibi wanda duk halittunsa ba wanda ya sani. Wallahi tunda Allah bai gaya wa manzon Allah yaushe zai tashin kiyama ba, to ba zai taɓa gaya wa kowa ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana da ladabi bai taɓa tambayar Allah ma ya ce yaushe ba ne, don ya san wannan ya fi ƙarfinsa. Mala'ikun da suke wa Allah hidima wallahi ba su san yaushe ne tashin kiyama. To wanda idan ya yi busan ƙaho tashin kiyaman ya zo, shine mala'ika Israfil, shi ma bai san yaushe za a yi tashin kiyama. Abinda zai nuna maka bai sani ba shine Allah ya halicci ƙahon da za a busa, wanda in yayi ƙara zai sa kowa ya mutu ɗin nan. Sai miƙa masa sai ce wannan abin shi zaka busa ranar da na ce a busa. Zan ce a busa ne ranar tashin kiyama, sai karɓa. To saboda tsananin biyayya ga Allah da tsoron kar Allah ya ce ya busa ya tsaya yana ɗaukowa, tunda ya ce idan na ce ka busa za ka busa, sai ɗauko sai ya sa a bakinsa. Kuma da ya sa a bakinsa sai ya ja iska irin yadda masu busar algaita suke yi ɗin nan, ba suna hurawa kuma su ja ba, in suka hura za su kuma sake zuƙo iska, sai a ciki suke yi. To shi sai ya zuƙi iska irin yadda wanda zai hura ƙaho yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har goshinsa ya yi irin tattarewa tattarewa yadda ake in mutum ya ja iska ɗin nan, saboda ya gama shiryawa yana jira kawai a ce ya hura. Wannan ya san ranar? Inda ya sani ai da ba zai ja tun jiya ba. Da kuma yau in ya san da cewa ba gobe ba ne da sai ya ajiye, in ya gano ranar in an yi kusa sai ya ɗauka ya haka. Amma saboda shi ma bai sani ba, tun daga ran da Allah ya bashi sai haka, kuma har yanzu yana jira. Shi kuma tun da Allah ya bashi bai ce ka wannan ya jima fa yana yi, kai ka sauke, ko kuma a'a to kawai busan tun da dai an ka jima kana jira. A'a, in dai ranar bata zo ba Allah ba zai yi ba, kuma gaggawarka ba za ta sa Allah ya yi ba, kuma rashin baka so a yi kar a yi kuma ba zai sa Allah ya fasa ba. Kuma yawan tsokanar Allah da ake a ce kai to ma ba gaskiya ba ne, kai ma ƙarya ne ma kaza kaza, ba zai sa Allah ya ce to kowa ayi ma kowa ya gani ba. A'a, shi Allah tsarin da ya sa timing din Allah, Allah baya canzawa saboda wani banza ya ce bai yarda ba, kare yarda. Idan ranar ta zo zai gani ai. Shine Allah ya ce wa ma yudrika, ai wa ma yush'iruka, me yasa ka ji la'alla sa'ata takunu qariba? Ya ma ka sani, ka sani ma ko kusa kusa ne?
La'alla sa'ata takunu qariba. Ina ma ka sani ko ta yiwu ma nan kusa ne. Shine ma'anar wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Ko kuma ya zama ma'anarsa, ina ka sani ai tashin kiyama nan kusa kusa ne. Kana so ka ji ƙarin bayani? Eh, nan kusa ne. To kamar yana ce maka iktarabati sa'a ne, tashin kiyaman ta yi kusa. Shine yake ce maka yaya ma ka sani tashin kiyaman ma ta yi kusa? Eh, lalle ta yi kusa. Ko kuma ya zama ma'anar shine ina ma ka sani ta yiwu ma tashin kiyaman ga ta a nan kusa da ƙofar ɗakinka, ta kusa kusa. Oho dai ba za a gaya maka ranar ba. An fahimta ko? Wanda suka iya larabci za su ji a nan Allah ya ce la'alla sa'ata takunu qariban, kuma gashi as-sa'a mace ce, kuma takunu alama ce ta cewa mace ce, kuma sai ce qariban, bai ce qaribatan ba. To ba nan kaɗai ba ne ma, a cikin suratu Shura shi ma Allah madaukakin sarki ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, a'a, wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. A madadin wa ma yudrika la'alla sa'ata qaribatun sai ce qarib. Wannan a larabci ana cewa adh-dhahabu min damiri wato al-mu'annath ila damiri al-muzakkar ne. Idan abu a larabci yana da sunaye guda biyu, as-sa'a, as-sa'a mace ce ko namiji? Mace. Ranar tashin kiyama ana ce mata yawmul akhir. Yawmul mace ce ko namiji? Namiji. To shi yasa nan sai Allah ya ɗaukakin sarki ya ce as-sa'a, amma da ya zo faɗan sifar kuma sai ya faɗi sifa ta yau. Wa ma yudrika la'alla sa'ata yawmun qarib. Wa ma yudrika la'alla yawma sa'ati yakunu qariban, sai ya zama qariban din na yawmu ne ba na ita sa'a ba. Kun fahimta? Yana daidai da inda Allah madaukakin sarki ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. A madadin inna rahmatallahi qaribatun sai ce qaribun minal muhsinin, saboda da rahma da al'afu duka ma'ana ɗaya ce. To sai zama ar-rahma mu'annath, al'afu muzakkar, sai zama wato inna afwallahi qaribun minal muhsinin, duk da cewa ya ce rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. To a nan dai mun ji Allah madaukakin sarki ya ƙi ya faɗi ranar tashin kiyama. To amma ya ce tashin kiyama ya yi kusa. Yanzu ku ba kwa ji a jikinku cewa tashin kiyama ya yi kusa? Ai duk yadda kawai kuke ganin yadda yanayi kuke jin kanku, za ku gane cewa kai, duniyar nan akwai alamar ta kusa ta ƙare. Saboda kullum in ka ji labarin da, sai ka ji gara da akan yanzu. Za ka gane cewa abun yana ta tafiya, zai ƙara wozinin ne kullum har sai ya zama kawai wata rana a tashi gaba ɗaya. An daina addu'a ne? An daina samun mutanen kirki ne? Ba a daina ba, amma kullum abubuwan ƙara lalacewa suke. Alamu ne na cewa idan abu yana ta tafiya zuwa ƙarshe, to zai ƙi jin Hausa. Duk yanda aka yi akan ya gyaru, sai ya ƙi gyaruwa. Yanzu duniya tana da buƙatar zaman lafiya, amma zaman lafiya da duk ƙoƙarin da ake yi, yawan makamai da yawan tsare-tsare da yawan mitin da wane ne da tarurruka na zaman lafiya, an daina yin su ne? Ba a daina ba. Amma da zaman lafiya da rashin zaman lafiya, wanne ne ya fi ƙaruwa? Rashin zaman lafiya. Me yasa abubuwan suka ƙi su daidaita? Tashin kiyama ya kusa ne. Sannan wa'azin da ake yi a yau da wa'azin da ake yi a baya, wanne ne ya fi yawa? Na yau ya fi yawa. Da nagartar da ake yi a da da tsiyar da ake yi a da, wanne ne ya fi yawa a da? Nagarta ta da da tsiya, wacce ce ta fi yawa?
Nagarta ta fi. Amma a yau kuma fa, wa'azi ya fi yawa amma tsiya ta fi yawa. Me yasa? Lokaci ya kusa ne. Ba ba a jin wa'azin ba ne, ba kuma ba a zuwa wa'azin ba ne, ba kuma malamai sun daina wa'azin ba ne, amma sai ga kamar ba a yi a gari. Da kuma ba wa'azin, da ba makarantu, babu wayewa ta addinin, amma kowa yana jin tsoro, yana tsantseni. Yanzu kuma an daina tsantsenin, kuma ana kusa da abun. Wannan shi yasa Allah ce ma yudrika la'alla sa'ata qarib, ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariban. To yanzu a nan muna da buƙatar sani, kamar yadda ya zo a cikin wancan hadisi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa mana yaushe ne tashin kiyama? Ya ce a'a, shi bai sani ba. Sai aka ce to gaya mana alamominta. Sai ya faɗa. Ai mu ma ya kamata mu san alamominta, saboda mu ƙara shirya mata, ka ƙara je a jikinka cewa lallai tashin kiyaman nan ya kusa. Lokacin da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamomin tashin kiyama, sai ce alamominta shine an talidal amatu rabbataha, an talidal amatu rabbataha. Lokacin da kaga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Yace alama ta biyu ta ce wa an tara al-hufa al-ura ri'a asha. Duk lokacin da zaka ga mutanen da ba sa da takalma, ba za su iya sayan takalmi mai kyau ba. Al'ura, mutanen da ba za su iya sayan suturar da ta ishe su mai kyau ba. Ri'a asha, masu kiwon awaki da tumaki. Da suna ƙauye ba takalmi, ba riga, ba komi. Ya tatawaluna fil bunyan, amma sun samu kuɗi sun dawo cikin gari sai gina gidaje suke yi. Mutum ya taso daga ƙauye sai ya zo ya yi arziki. Da gidansu ba kowa ba ne kuma ba gidan arziki ba ne, lokaci ɗaya sai kaga mutum ɗaya ya yi arziki irin wanda ba a taɓa musu tsammanin arziki, kuma sai ga suna ta gine-gine, duk gidajen unguwa suna ta saye, suna ta sayen gidaje bakin hanya, suna ta rusa wurare, kuma ana ta yin gasa, wannan ya gina nan, wannan ya gina nan, ɗan ƙauye kaza shi ma yayi kuɗi, ɗan ƙauye kaza shi ma yayi kuɗi. Wayannan shine alamomi guda biyu. An yi kusa da kiyama ko ba a yi kusa ba? An talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Shine lokacin da zaka samu uwa da ‘yarta, amma uwar ita ce mai yi wa ‘yar ɗawainiya, ‘yar ita ce mai ba da umarni uwar ta bi, uwar ita ce take tsoron ɓacin ran ‘yar, ba ‘yar ce take jin tsoron ɓacin ran uwarta ba. Tun daga safiya za ga ta tashi uwar ta ta ƙoƙari, ba za ta samu bacci ba, za ta samu hutawa ba. Kiraren da za ta yi abinci ma ita za ta je ta sayan da za ta yi ta nemo, ko ta siyo, ko ta je ta yayyanko, ta tara, ta haɗa da leda, ta yi waye, ta dafa abinci, ‘ya'yanta mata su ci abinci, su je makaranta. Ta har haɗa, ta yi ƙosai, ta yi masa, ta yi kamu, ta yi waye, tana sayarwa saboda ‘yarta za ta girma za a mata kayan ɗaki. Duk bautar mawa take yi? Wa ‘yarta. In ta gama dafa abinci, ta gama kunu, ta gama shayi, ta gama, sai ta je ta tashi ‘yar tana bacci, tashi tashi ki dan taɓa, tashi ki sauri zaki latti. Sai kuma ‘yar tana, mama ni ba zan tashi yanzu, tashi tashi don Allah tashi, kar a je a miki bulala. In ta je makaranta aka je aka mata bulala, uwar ta je makarantar ta ta masifa. In ta gaba ta ganta ba ta kasa zama a gidan, ta fita tana ta neman ta, ya aka yi har yanzu lokacin dawowa ba ta dawo ba. Ta ɗauki mota ta kai ta, ta ɗauki mota ta dawo da ita. In aka zo aurenta, duk kuɗin da ta yi life saving ɗinta duka, kayan ɗaki nata duk ya tsufa, Kayan girki nata ya tsufa, za ta sayi sabbi, amma ba za ta saya wa kanta ba, sai ta saya wa ‘yarta. Za ta je ta ciwo bashin da har ta mutu ma ba za ta gama iya biyan su ba, saboda wa? ‘Yarta. Ta ɗauke ta, ta kai ta gidan wani. Duk da haka kullum za ta ɗauki waya tana buga, "Ya kuke? Lafiya?" Tana ta bukatan ta jiya labarin ‘yar. ‘Yar ta zo ta yi ciki, in aka zo yin jinya, wa zai yi jinyar? Ita. A zo a kawo mata ita ce ta fama. ‘Yar ta haihu, waye ungozoma? Ita ce. ‘Yar tana asibiti, wa zai je zauna ya kasa bacci? ‘Yar tana kwance, ita kuma tana zaune tana ta kallon ta, tana mata fifita. An kawo ɗan ruwan shayi an kaɗa, tana ɗaga ta, "Tashi ki ɗan sha, dan Allah, ɗan sha." Tana ta lalla, "Ni ba zan sha ba." "Dan Allah ki sha." Ita yarinyar tana bacci, ita kuma tana ta murna, ta kasa bacci, tana ta kallon ta haka. Yar ta yi bacci, ita kuma tana jin ita jiya ba ta yi baccin ba, amma tun da yar ta samu bacci tana ta kallon ta. Yar tana farkawa sai ta tsaya, hankalinta ya dawo kai, ta manta da nata bacci. Ma aka haifi yar, waye reno? Uwar ce za ta rinka ɗaukanta, ba ta mama, tana gama ba ta kawo ta. Wannan yanayin da ba haka ake yi ba ko kaɗan. An zo zamanin da duk wannan gatan da ta yi mata, amma ‘yar tana gidan mijinta, wani lokaci za su yi arziki da ita da mijin, amma wallahi ana iya samun ranar da uwar za ta kwana bata ci abinci ba, amma ita za ta kwana lafiya tana bacci. Ko mijin ya ɗauke ta su tafi Dubai, uwar tana na ana cin kwakwa. Ita uwar sai dai a turo hotuna ana nuna mata, "Kin ga yarki." Ita kuma tana ta murna, kuma cikinta da yunwa, tana ta murna wai yarta ta je. Don Allah, waye ta haifi wata? Wannan shine an talidal amatu rabbataha, uwar gijiya ai baiwa ta haifi uwar gijiyarta kenan. Kina ji kina gani kin zama baiwar yarki. A asalin tsari, tunda kika ɗauke ta a cikin ki ta yi wata 9, kika haife ta lafiya, kika mata reno ta tashi, wa ya kamata ya hutar da wani? To wannan jarabawar ta kama ku, ke ma in kika haifi taki aka ke ma za ki bauta mata. Ba wadda ta damu ta bauta wa uwarta, sai dai kowa ta damu ta bauta wa ‘yarta. An talidal amatu rabbataha. Da ba haka abun yake ba. Da uwa ko ‘yarta ‘yar shekara ko bata kai shekara 10 ba, in ta yi mata magana, magana ta ƙare. Kuma in ta yanke hukunci shikenan. Nana Aisha tana ‘yar shekara 9, mamanta Ummu Ruman ta kira ta, ta ce mata, "Yau bikin ki fa." Ita bata ma sani ba. An ɗaura aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun tana shekara 6. Ta dai san an ɗaura aure, amma ita yaya ne za a yi, ita bata san komai ba. Amma da yake uwar ita ce uwar gijiyar, ranar bikinta kawai kiranta ta yi, tana kiranta sai ta sa mata lalle kawai na amare, ta ja ta, shikenan. "Ah, ni ban shirya ba, ba a ma sa ba, a gaya mun ma na buga kati ba, ba ai wane ne ba." Ta daga hankali. Akwai uwar da ta isa yanzu ta yi wa yarta haka don Allah, rana ɗaya kawai ta kama ta ce mata, "Yau ne bikinki"? Ku gaya mun akwai ta a cikin ku. Akwai uwar da ta isa ma ta kira yarta ta ce, "Na miki miji"? Ta ce, "Okay." Ba wanda ta isa ta yi wannan ko kaɗan, sai dai ta lallaɓa ta. "A ni mama wallahi ni irin ni mama ni ba irin wannan choice ɗina ba, ke da baba kuna so ku takura mu." An talidal amatu rabbataha kenan. Idan ka ga waɗannan, wannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su ne abinda in dai ka gansu suna faruwa to ka sani tashin kiyama ya kusa. Alamomin tashin kiyama kala biyu ne: akwai alamatu sa'a as-sughra, akwai alamatu sa'ati al-kubra. Akwai alamomin tashin kiyama manyan, akwai ƙananan. Wannan ba yana cikin ƙananan ne. Wannan duk yana cikin ƙananan alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin kuma Abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama kubra su ba sa da yawa, amma sugura wannan ƙananan suna da yawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum damuwarsa ita ce mu faɗaka, mu farga akan tashin kiyaman nan, mu tashi mu shirya. Kullum yau ya ce kaza alama, yau ya ce kaza alama. Malamai sun ƙirga alamomin tashin kiyama har guda 130 wanda Annabi ya faɗa, kuma wallahi kusan dukkansu sun faru. Idan akwai waɗanda ba su faru ba, to waɗanda ake saɓani ne cewa ko dai suna cikin kubura ne, amma galibin sugura sun faru. Wannan duk saboda a sa mutane su zama su yi taka tsantsan da wannan duniyar. Wannan duniyar da kuke ganin ta, yadda da babu ita Allah ya kawo ta, za a wayi gari ba komi a nan, za a wayi gari kuma ba kowa a nan. Wannan ƙasar da muke taka ta nan ko da sama nan da kuke gani, wallahi akwai ranar da Allah zai ce kowa ya fita a nan, baya so ya ga kowa a nan, duk za a kwashe mu daga nan. Yawma natwi sama, ranar sai Allah ya naɗe sama ka tayyi sijilli lil kutub, kamar yadda idan an rubuta wasiƙa ake naɗewa, haka Allah zai naɗe sama, ya naɗe ta, riƙe ta a yatsa ɗaya. Ƙasa haka Allah zai ɗaga ta, shine yawma tubaddalul ard, ranar da Allah zai ciccibi ƙasa gaba ɗaya, sai ya ɗauke ta gaba ɗaya, sai ya ɗora ta a yatsa ɗaya. Duk duniyan nan haka Allah zai riƙe yatsa da yatsa ɗaya, zai riƙe ƙasa da yatsa ɗaya, ya riƙe sama. Duwatsu da bishiyoyi da koguna da dukansu Allah ya kwashe, sai zama nan ba kowa, sai ya koma fili kamar yadda dama fili ne ai Allah ya kawo shi ya shimfiɗa, sai ce ku zo ku shiga. Da suka shiga sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku zauna a nan, walakum fil ardi mustaqar, a nan ƙasa za ku zauna, wa mata, kuma ku ji daɗi ilahin zuwa wani lokaci. Idan lokacin ya zo to Allah zai ce kowa ya fita, in kuma kowa ya fita Allah zai kwashe kayansa. To akwai ran da zai zama babu kowa a cikin ƙasa, kuma ƙasar ma ita ma ba ta nan, sai komai ya koma fili kawai. Sai a koma can inda za a yi tashin kiyama, sai a shimfiɗa wata ƙasar sabuwa. Wannan ta gama aiki, kun ɓata ta, kun yi datti, kun yi ƙazanta, Allah bai son gani wannan ƙazantar, sai watsar da ita, magana ta ƙare. A ranar ce za a sheƙe ƙasa, a watsi da ita, a kwashe ta, shine idan rujjatil ardu rajja. To kafin a zo wannan lokacin duka akwai alamomi da mutane za su yi ta gani. Idan suna da hankali sai su riƙa ɗaukar izina, wanda bai da hankali sai ci gaba da ƙara dulmuya cikin sharholiya. Waɗannan alamomin akwai wanda tun a zamaninsa ne suka faru, akwai kuma waɗanda a zamaninsa ba su faru ba, yanzu ne suke ta faruwa. Alama ta farko da tafi kowace buɗe ƙofar tashin kiyama ita ce zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake jira ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, to ya san cewa tashin kiyama ya kusa. Duk wanda ya sani, saboda shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ana wa sa'atu ka hatain, ya ce da ni da tashin kiyama haka muke. Don haka tun da kaga an tayar da ni, to kamar gani a nan ne saura nan a iso. Duk yatsun nan da kake ganin su, maƙotakar da take tsakanin su bai kai maƙotakar da take tsakanin wannan da wannan ba. Sai ce to ni da ita haka muke kusa kusa. Sannan kuma alamomin da suke ƙara tabbatar da wannan shine lokacin da Almasihu Dajjal, lokacin da cikin hadisin Tamim ibn Aus Addari suka je wani tsibiri, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, suka je suka haɗu da Dujal, sai Dujal ya ce yana tambayar su akan Annabi, an tayar da wannan mutumin da zai fito a gari kaza cikin garin Laraba, ya bayyana? Ya ce ya bayyana. Sai ce to ni ma na kusa in bayyana, tashin kiyama ya kusa kenan. Tamim Kirista ne a wancan lokacin, da shi da wasu abokan tafiyarsa sun yi tafiya can ta west, Sai suka shiga jirgin ruwa. Suna shiga, sai iska sai ta kaɗa jirgin ruwan. Jirgin ruwa sai ya capsizing, sai zama kowa ya ɗan riƙe allon jirgin ruwan, sai ya samu suka yi surviving da ƙyar. Ruwa ya ta jansu, ya ta jansu, ya ta jansu, suka daɗe ba su dai mutu ba, suna lallaɓa rayuwa har Allah ya sa suka je wani tsibiri. Tsibiri shine ɗan kan tudu a tsakiyar teku. Suka sauka, suka ga wurin no man's land ne, ba kowa a wurin, ba ɗan adam. Suna ta neman ina za su ga waye a nan, ta ya za su yi su tafi. Kawai sai suka ga wata dabba ta zo mai kama da akuya, amma tana tsaye kamar yadda ɗan adam yake tsaye, amma tana da gashin akuya ne, amma gashinta daga kanta ya rufe har zuwa ƙasanta, kuma bata da gaba, bata da baya, baka gane fuskanta da kuma ƙeyarta. Sai ta zo musu kuma tana magana, ta ce, "Ku suwaye?" Suka ce, "Mu baƙi ne daga ƙasashe kaza, igiyar ruwa ce ta kaɗo mu muka zo ta nan." Ta ce, "A'a, to ku zo kai ku wurin mai gidana." Ta ja su sai zuwa kogon wani dutse a tsakiyar tsibirin. Suna shiga kogon suka ga wani shirmemen mutum, ɗan adam ba irin ta ba ita, ɗan adam ne ƙato iya ganinka, yana ɗaure a cikin kaca, amma yana da ido ɗaya. Sai ce, "Ku suwaye?" Suka ce, "Mu baƙi ne." Allah shi gafarta mala. Tashi yaro, ga babanmu ya zo balle kai. Allah shi gafarta mala. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, faddal ya shi. Suna gani yana tambayar su, yace da su, "Wane ne wannan?" Suka ce, "Ai mu mun fito daga ƙasashe kaza, daga ƙasashen Larabawa, igiyar ruwa ta kaɗa da mu, shine muka ga kanmu anan." Sai fara musu tambayoyi. To a can ta inda kuka fito akwai kaza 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 ya faru? Eh, kaza ya faru. Ko ni kogi a wuri kaza yana nan ko ya kafe? Eh, ya kafe. Abu kaza fa, abu kaza fa. Sai ce akwai wani mutum da zai bayyana a ƙasashen Larabawa, wani annabi ya bayyana? Ya ce eh, ya bayyana. Sai ce, "To ni ma na kusa in bayyana tunda ya bayyana." Ya nuna cewa zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta me? Ta tashin kiyama. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a farko farkon annabtarsa yana Makka, kafirai suka yi masa irin wannan tambayar ta ƙurewa da zaƙewa. Suka ce da shi suna so idan shi annabin gaskiya ne ya sa wata ta rabe biyu, ta tsage, rabi ya faɗo ƙasa. Idan na yi haka za ku yi imani? Suka ce in kai za mu yi imani. Sai tashi ya roƙi Allah, shikenan ko sama sai aka ɗaga ido da rana da dare ana ganin wata, sai ga wata tana tartsatsi, tana spark, ta fashe kashi biyu, sai ɗaya ɓangaren sai ya faɗo a ƙasa. Shi ne Allah ya ce to iktarabati sa'a, tun da kuka ga in shakkal kamar wata ta fashe ta tsage kuma har ta faɗo, to tashin kiyama ya kusa. Zaka ku yi sauri, ku yi aniya, ku yi imani. Aka in kun ga dama, wanda ya ga dama ya imani, wanda bai ga dama bai imani, amma babbar alamar tashin kiyama ta bayyana. Amma duk wannan ana kiransu cikin alamatu sa'ati as-sughra. To wannan waɗanda suka faru a lokacin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma abubuwan da ya ce za su faru a nan gaba, su kan su ne suke da yawa suna ta faruwa. Tashin kiyama ba za ta faru ba sai an zo lokacin da ake ta kashe-kashe. Kullum ka kunna rediyo ka ji an kashe wani, an kashe su wani, mutane kaza sun mutu. Abin da ya kai a mutu a mutu, abin da bai kai a mutu ba ba za a mutu. Shine wa yakthurul haraj, za a yi ta mutuwa. Akwai ranar da zaki buɗe rediyo baki ji an mutu ba, sai dai wasu ma sun daina ma sauraron labarai saboda ba wani babban labari sama da an mutu, an mutu, an mutu. Kuma tun kana jin mutuwa fa kana jin wani iri har ka zo ma ka daina ji. Sai ana labarin ai wata mata ma ta mutu, ai wasu mutane ma sun mutu a wuri kaza, shikenan labarin ya kare. Yakthurul haraj kenan. Sannan za a zo lokacin da lalata da rashin kunya yayi yawa a fili, da fitsara da batsa Duk yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Kowane laifi a dama ana yi, amma ɓoye shi ake yi saboda kowa, ko da ba musulmi ba ne, yana jin kunyan 'yan adam 'yan uwansa. Amma yanzu wani musulmin gara ma wanda ba musulmi ba, wani abin da wata musulma za ta yi ko wani musulmi zai yi, wallahi wani wanda ba musulmi ba ba zai yi ba. Wanda bai da addini kwata-kwata yana gani insaniya ma, ɗan adamtaka ta sa in dai kai ɗan adam ne, to bai kamata ka fito fili ka ce kaza ko ka yi kaza a gaban mutane ba. Saboda haka ba bambancin addini wajen fitsara da rashin kunya. Wannan ma alama ce ta tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama taqarubuz zaman, lokaci yayi ta kusa kusa, yayi ta matsewa, yayi ta matsewa. Yanzu ranar da za mu fara azumin nan muke tunawa cewa mun rufe karatun nan kamar jiya ne, gashi jiya ta, gashi yau ta zagayo. Kullum duk wanda aka shigo Ramadan sai ga kamar yaushe ne aka gama Ramadan ɗin nan, amma kawai an yi wata 12. Haka kwanakin suke gudu. Ranar da muka fara, yanzu yau gashi har an je rabi. Shikenan, da mai tsawon kwana sai ka je an gama. Ana ta maganan sallah, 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 ana shiga sallah ka je ana gobe sallah, sai kuma yanzu jiya sallah, shikenan sai a fara tunanin baɗi. Wannan shine taqarubuz zaman, yana cikin alamomin tashin kiyama. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama mutane su rinka gasa akan ginin masallaci kuma a yi ta masa ado. A masallacin wane ya fi kyau, masallacin wuri kaza ya fi kyau. Damuwar mutane in sun ga masallaci ba su tuna da tsoron Allah da yake cikin da za a samu ba, sai dai su tuna da kyan masallacin. Kowa yana zaɓen ina ne inda akwai AC, akwai kaza, akwai kaza kafin ya je, ba wai ina ne inda in ya je zai fi jin tsoron Allah ba. Yana daga cikin alamominsa shine masallatai su yi kusa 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 kusa, ga masallaci nan, ga wannan, ga wannan, na wannan bai ishi wannan ba, sai shi ma sai yayi nasa, wannan ma sai yayi nasa. Duk yana daga ciki. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama yaƙe-yaƙe, manya-manyan yaƙe-yaƙe. Galibin yaƙe-yaƙen nan an yi su. Yaƙin Constantiniya, yaƙin ina, yaƙin ina, yaƙin Turkawa a ci su. Wannan kan tun yaushe ma Toki ta zama ƙarƙashin daular musulunci. Yana daga cikin alamomi da tashin kiyama, kamar yadda waɗansu suke ƙirga shi a matsayin cikin ashratu sa'ati sughra, waɗansu suke ganin shi yana cikin kubra, shine addini zai yi ta rugujewa, yana ta rugujewa, yana ta rugujewa, har sai an kai ga ɗakin Ka'aban da ake sallah ma babu shi, sai an rusa shi kwata-kwata. Ba batun aje hajji ba ne, a kai daga nan kai sallah ma ba ɗakin Ka'aban balle ka kalla. Wannan ma hadisi ne gangariya a cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaghzul ka'bata dhuswaiqatayn min al-habasha. Wani zai kawo hari wa ɗakin Ka'aba, sunansa dhuswaiqatayn, daga ƙasashen Habasha, daga ƙasashen baƙar fata. Yace kuma in ya zo zai ruguza ɗakin Ka'aba, zai cire mata wannan rigar nata, kowa ya ganta a tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka anni anzuru ilaihi, yanda kaga ina muku magana kamar ina kallon sa yanzu haka, yana riƙe da wani abun sai yana cicciro, yana ruguza ta, yana ciro block block, iraban iraban, block block inda aka gina ɗakin Ka'aba da shi na dutse ne fa. Yace amma kwakwaɗe shi zai riƙe yana cirowa yana wurgarwa. Yace sannan zai sa a tona ƙasan, sai ya kwashe zinariyan da yake ƙarƙashin sa duk ya tafi da shi garin su. Ya ɗauki wannan kiswan, wannan rigar ɗakin Ka'aban ya tafi da shi garin su. Yace thumma la yu'ammaru ba'daha, thumma la tu'ammaru ba'daha abadan. Daga nan ɗakin Ka'aba ba za a sake gina shi ba, ya gama kenan. Wannan wai duk ya nuna maka duniya za ta ci gaba da lalacewa, lalacewa, har sai ta kai worst. Duk abin da kuke gani ake lalace wannan, in za ka riƙe kai ka tsaya ka yi addini, ka yi abin da ya dace ka yi. In ba za ka yi ba, kar ka ɗauka kana jira sai an fara kafin kai ka fara. Kai ne ake jira ka fara. In ka ce kana jira duniya ta fara, to duniya za ta ci gaba da lalacewa ne, al'amura za su ci gaba da wargajewa. Ɗan lokaci kaɗan ne za a samu lokaci da duniya za ta ɗan gyaru, shine daga lokacin bayyanar Mahdi, za su zo su haɗu da Annabi Isa ɗan Maryam.
Wannan ɗan lokacin shine lokacin da duniya za ta, amma ɗan lokaci kaɗan ne, ba wani daɗewa za a yi ba. Daga baya za ta sake komawa babu su, sun mutu, sauran mutanen arziki za su zo su mutu, sai zama la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Sai zama duniya sai an rage ta yadda Allah zai kwashe ilimi, ya ɗauke Alƙur'ani, duk mahaddatan Ƙur'ani su mutu, wanda suka iya daga alamtara zuwa nasi su mutu, daga kulhuwa zuwa nasi su mutu, fatiha kaɗai su mutu, bismillah kaɗai su mutu. Sai ya zama duniya ba wanda yake ce Allah Allah ma. Duk duniya an manta sunan Allah, an daina faɗa. Kafin sai ashraqu sa'atil kubra sai su bayyana, sai kawai sai a yi tashin kiyama. To wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya shafi yas'alukan nasu ani sa'a. Mutane suna tambayar ka akan as-sa'a. Wannan su ne ashraqu sa'a as-sughra. Karatu na gaba da yardar Allah za mu je ashraqu sa'a al-kubra. Muna da sauran 'yan mintuna, kuma tunda masu abun sun zo, Allah shi gafarta malam, sauran mintuna 5 ɗin nan naka ne. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka malam Mansur da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya nagarta zuriyarsa, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Iyaye da suke raye, Allah ya sa su yi ƙarshe mai kyau. Wannan kalmomi masu albarka da ya gaya mana, ya kamata a ce mu samu nutsuwa sosai su shiga jikinmu, ba yau kaɗai ba. Kiyaman nan ko mun ki ko mun so za mu tafi. Ko dai ka mutu ne ko a tashi kiyaman ka mutu. Ba makawa. Assembly ne wanda Allah ya gayyato kowa, kuma babu wanda ya isa ce ba za shi ba. Babu shi. Za a haɗa kowa da kowa, yawma yajma'u Allahu rusula yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun. Za a tara kowa kuma kowa dole zai tafi. Aikin da ke gaban mu kawai shine tattali. Ita mutuwa da kuke ganin ta ba ta da magani, maganin ta ɗaya kawai, kintsi kawai. Idan aka ce ga wani problem ne wanda dole sai ka fuskance shi, ka yi tunanin ma kauce masa ka ɓata kanka lokaci ne. Kawai tattali hanyar warware matsalar. Matsalar mutuwa kawai ka tafi, ka tafi a same ka cikin nagartaccen yanayi, ka huta. Kiyama ta same ka kai mutumin kirki ne, magana ta ƙare. Amma tabbas za ta tashi kiyama, za ta tashi kiyama, za a tashi kiyama, kowa sha huruminsa, za a tashi kiyama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga mutumin da yake da sanin ya kamata, ya san fuskantar Allah ba wasa ba ne. Panel da mutum zai fuskanta na interview a gaban Allah, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine babban mai yin tambaya. Ka ba da gaba da Allah ya ma interview, ai ba ƙaramin aiki ba ne. Wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Gwargwadon yadda mutum ya tafi da nagartarsa, gwargwadon yadda zai ba da bayani. Amma lallai manzon Allah ce wanda aka tsananta masa tambaya ta yawa tsakanin shi da Allah, za a masa azaba. Wanda aka masa tambaya inda inda ta yawa, za a masa azaba. Ba ɗaya daga cikin ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainal lahi turjuman. Ba wanda daga cikin ku face zai tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ran tashin alkiyama, zai tsaya gaban Allah ta'ala, babu wani mai tarjama tsakani kai da Allah. Wai Allah ya magana, wane ya karɓa ya gaya wa Allah, ko ki gaya wa Allah, ki gaya wani, wani ya gaya wa Allah, babu wannan maganar. Direct zaki zanta da Allah Tabaraka wa ta'ala, zaki magana da Allah, shi zai miki interview da kansa an tashin alkiyama. Mutum ya kalli damansa babu komai sai aikinsa, hagunsa babu komai sai aikinsa, gabansa kuma wuta ce ga ta nan ta doso kansa. Saboda haka ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kare kanku daga wuta ko da daidai da tsagin dabino ne, ko da daidai da tsagin dabino ne.
Na so a ce wurin tafsirin malam na dare tafi na tafi, to amma ina tafsiri a kofan gida bayan sallar isha'i, dan bai kamata a ce ka tafi wani gu kuma ga kofan gida ko ba ka ba, sai ya zama an samu abun nan ba baka yi wa abin da aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin. To shi yasa bayan sallar isha'i muna can. To wannan sanya na ga babu laifin kawo ziyara a yau insha Allahu karim. Yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kara masa albarka. Yana daga cikin mutanen da nake jin su a cikin rai ƙwarai da gaske, kuma nake musu tunani da fatan alkhairi a rayuwa sosai sosai. Mukan kwan biyu mu haɗu ba, amma ina da shauƙin mu samu haɗuwa da shi a abubuwa da yawan gaske. Yana daga cikin wayan da kafafunsa sun zaga cikin ƙasar nan da gurare da yawa masu yawa wajen isar da alkhairai. Mun yi maganarsa da Dr. Abubakar Birnin Kudu. Wallahi maganganu da ya faɗa mun na alkhairi akan Malam Mansur sai ya ƙara samun sansa ƙwarai da gaske. Ya yi maganganu na gattattu masu kyau, duwatsun maganganu sosai a kansa. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Shi yasa 'yan kwanakin nan, tunda ita tafiya zuwa lahira baka da timetable, a lokacin da Allah timetable ɗinka ya zace da timetable ɗin Allah ne sai ka tafi kawai. Wannan sanya dole ne wani lokaci ka bar wasiyoyi masu yawa, wasu za ka bar su a rubuce, wasu kuma in ka rubuta sai ka faɗa, saboda abin da ka rubuta wani lokaci ba maki a neme shi ya zama ya ɓace. Haka ne ko ba ka ba? Ranan kwanan nan na tafi, na je gurin tafsirin Malam Ahmad Tijani, Allah ya ƙara masa imani sa ya ƙarshe mai kyau, Ubangiji ta'ala ya ƙara masa albarka. Su biyu zuwa uku, ni a wasiya ta tawa kaina, private wasiya, ina faɗa ne ko da baya nan ku kuji. Ranar da Allah ta'ala ya kaddara na bar duniya, da shi da Malam Ahmad Tijjani da Malam Adam Musa mai kula na Gombe, in Allah ya sami kawo shi da wuri, su na bar wasiya sana cikin kabari na. Babu wanda kake da yadda da shi ya aje ka cikin kabarin ka, ba kowa ba ne zaka amince masa, zaka yadda ya rungumi gawanka, sai wanda kake da amana da siƙa da shi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, kun samu damuwa saboda rashin zuwa ta Alhamis da ta gabata. Bakin zuwa na yi ba, yanayi ne yasa ba zan samu zuwan ba. Kun fahimci magana ta da kyau. Akwai mutanen da ya zama da su Alhamis na biyu na kowane Ramadan yana muke da alkawari da su. In na gama kuma ba za mu sake haɗuwa da su ba a majalisar, sai kuma wani Alhamis, sai wata Ramadanin in Allah ya samu na rayu. To saboda haka na karrara wannan alkawarin bayan mun yi magana da ku a nan a lokacin za mu rufe darasi. To kuma labari bai isa mun ba sai ranar Laraba ana gobe Alhamis. To saboda haka zai zama ba musu adalci ba, ana gobe Alhamis in tura musu in ce su daga. Yayi yayi kafin su sake nemo wani wanda zai iya ɗaukan washe gari kawai, just 24 hours, tashin hankali ne. To wannan shi ya sanya ban samu abun nan zuwa ba. Amma ba wai don saboda raina majalisin ba. Ya zan zauna a majalisi kuma raina majalisi? In na raina majalisin, ai gaba ɗaya ma sallaman ta kawai da shi gaba ɗaya. Saboda haka in Allah ya da sati mai zuwa, insha Allahu karim, za mu zo in Allah ya da gabatar da abin da Allah ya kaddara. Laraba mai zuwa, Alhamis ko, idan Allah ya sa muna raye, kamar yadda muka yi magana da shi malam ajiya, duk da cewa yau ban gaya masa zan zo ba, amma in Allah da Alhamis za a zo a gabatar insha Allah karim. Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda aka ba da ciki yanzu ɗin nan an same ta shi ne.
Bismillah, karɓa to. Bismillah, bismillah.
أعوذ.